Ce muke tukuna ba akan abin da za
To me za a akan me za a bi su?
To ai ba mu zo nan ba.
A'a.
Ka fara yadda da magana cewa ba za a bi kowa ba sai Qur'ani kuskure ce. Qur'ani ne kuskurantar da ita. To sannan sai mu zo akan me za a buwa ne. Wannan sharhi mataki na biyu kenan.
Wai ɗaya. Kaga kenan ma ayar da na jawo maka kamar ma baka fahimci me ta yi magana akai ba fa. Ba maganar mutum fa ta yi ba fa, maganar littafi ta yi ayar. Kitabun unzila ilaika fala yakun fi sadrika, akan shi fa ake magana. Sai Allah ya ce ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum, littafi ne. Sai Allah ya ce wala tattabi'u min dunihi awliya, kada ku bi. Ai wannan hi ɗin lamirin yana komawa kan menene?
Ka yi fa tsallaken baɗanke ne ka taho abu da biyu.
A'a.
Akan unzila muke tukuna.
A'a.
Shi ya shigo da magana ce a'a.
Yanzu maganan maganan mutum kake yi ko? Ni maganar littafi, maganar bin littafi.
Kamar ya. Wai shin a zaman mu nan waye ya ce ba za a bi kowa ba sai Qur'ani?
Maganar bin littafi.
Ni na faɗa ko kai ka faɗa?
Allah ne ya faɗa.
Amma ya gaya mana anan. Waye kawo ta wannan magana anan cewa ba za a bi kowa ba?
Ni na kawo.
Jami'a.
Ka daina cewa kowa.
Komai ba.
Ba za a bi komai ba. Littafi. In ka ce ba za a bi kowa ba, to za ka samu wata faka.
Jami'i. Ma'ana yanzu ka yadda za a bi wani?
Za a bi annabi.
Tas to annabi Qur'ani ne ko kuma Qur'ani da annabi daban?
Annabi ba Qur'ani ba ne.
Annabi daban, Qur'ani daban.
Amma eh, daban-daban.
Jami'i.
Amma shi ya zo mana.
Yanzu idan na bi Qur'ani, idan na bi Qur'ani kawai, kana tsammanin na bi umarnin annabi ko shi annabin yana da wani umarni banda Qur'ani?
Banda Qur'ani annabi bai da wani umarni.
To me yasa Qur'ani ya ce a bi shi? In haka ne Qur'ani sai ya ce a bi Qur'ani kawai.
A'a. Nan yanzu da Allah ya saukar mai da Qur'ani.
Ba ni da umarni, ya za a ce ka bi ni?
A'a, tsaya. Ala lawul khalq wal amr lillah. Kaga kenan Allah ya ce umarni nashi ne.
Yanzu ka koma magana Allah, mu magana annabi muke.
A'a.
Domin ayar alalahul khalqu wal amru da Allah take.
Kara makalla, wallahi wallahi maganan nan a fili take. Maganan nan a fili take.
A wajen ka ni yanzu nake so ka fahimtar da ni ai. Hanyar fahimtar muke.
Kai maganar da kake, annabi yana da wani umarni ba na cikin Qur'ani ba. Ko?
Ƙwarai, shi yasa Qur'ani ma ya ce a bi shi.
To ka tabbatar min da wannan maganar.
Yawwa, to an zo.
A ina yake da wani umarni ba a cikin Qur'ani ba?
Shine yanzu zan gaya maka.
To gaya mini.
Na farko Qur'ani daban, annabi daban. Mun yi ittifaki akai, ba ma saɓani. Sai Qur'ani kuma ya ce a ba annabi.
Oho.
To me yake nufi da abi shi?
A bi saƙon da ya zo da shi.
Me saƙon?
Alƙur'ani.
To ai kuma Qur'ani ya ce da shi Qur'anin daban. Ai da Qur'anin sai ya ce mana ku bi ni. Amma bai ce ku bi annabi ba. Yanzu kai a fahimta Hausarka, a Hausarka sai na zo na ce ka bi Malam Isyaku. Yana nufin ya abi ka?
Yanzu da ni da kai wannan magana kake yi ma magana nake. To mu koma Alƙur'ani ya raba mana gardama. Allah da ya ce wa qalu asatirul awwalina.
To malam da malam.
Allah ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala alladhina la yarjuna liqa'ana i'ti bi qur'anin ghairi haza aw baddil qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilayya inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Allah ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin, idan aka karanta musu ayoyinmu bayyanannu, qala alladhina la yarjuna liqa'ana, wayanda ba sa son haɗuwa da mu sai su ce i'ti bi qur'anin ghairi haza, ka zo mana da wani abin karatu ba wannan ba. Ma'ana ga alƙur'anin amma ba shi suke so ba, suna so annabi ya zo da wani abin karatun.
Shi kalmar
Ba a ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Ai gyara zan maka larabci wala ustazu da Qur'anin.
Akara makalla.
Qur'anin a wannan ayar Qur'ani take nufi?
Ai da ka bari na sauka, akara makalla. Eh.
Ita Qur'anin iti bi Qur'anin ghairi
Ba wannan Qur'ani take nufi ba. Ai shi yasa ma aka ce gaira haza. Ehe.
Kafin gairi haza din. Iti bi Qur'anin. Qur'ani take nufi, Qur'ani namu?
Ba Qur'ani namu take nufi ba.
To me mahallin shayin na ayar?
Ka zo mana da wani abin karatu.
Jamil.
Ko? Gairi haza ba to haza din isharar shine namu wannan alqur'ani. Gairi haza, ka zo mana da wani abin karatun ba wannan ba.
Aw badilhu.
Au baddilu, ko kuma ka musanya shi, ka ƙara wani abu ka rage.
Ko kai wani abin dai ka sauya wani abu a ciki.
Wani sako kake so ka isar?
Sai Allah ya ce A sai na gama fassara ayar. Sai Allah ya ce ka gaya musu, ƙul ma yakunu li, ka gaya musu bai yiwuwa a gare ni, ma yakunu li an ubaddilahu, in canja wani abu daga cikin shi, min tilqa'i nafsi, bisa raɗin kaina.
Me saƙon da kake
In attabi'u illa ma yuha ilai, ban bin komai sai abin da aka yi min wahayin shi gare ni. Inni akhafu in asaitu rabbi, ina jin tsoron idan na saba wa Ubangiji na. Duk Allah ne umarce shi ka gaya musu haka, in na saba wa Ubangiji na azaba yawmin azim, akwai azaba mai raɗaɗi. Ashe kaga ka zo ka ce annabi yana da wani umarni, yana da wata magana ba ta Ƙur'ani ba, ka saba wannan ayar. Shine saƙon kawai da nake so in gaya ma. Annabi bai da wata magana sai wadda Allah ya ce yi ko bari ko ce musu kaza a cikin Alƙur'ani.
Me kake nufi da bai da wata magana?
Bai da wani umarni da shi ne zai ce a yi kaza ko a bar kaza, muddin ba a cikin Ƙur'ani ne Allah ya umarce shi da ya yi ba ko ya hana shi.
Wa ma atakum ar-rasul, me take nufi?
Wa ma atakumur rasul, kai za ka fassara.
Wa ma nahakum anhu fantahu.
Eh, abin da ya zo muku da shi ku karɓa, shine Alƙur'ani. Wa ma nahakum anhu, abin da ya
Ai ga ka ce mana Qur'anin daban shi daban. In daman umarnin na Qur'ani ne, to ai annabi ba shi ya kawo shi ba, dama akwai shi.
Yanzu kaga abin da yake a kanka shine ka tabbatar mini da inda annabi yake da wata magana a wajen Alƙur'ani. Wannan tabbacin babu shi.
Baka san shi ba dai zaka ce.
To ka ai ga a gaban ka nake faɗa.
Babu shi, baka san shi ba. In baka san abu ba, kar kai saurin.
Yanzu sanar da ni. To sanar da ni shi.
Mu dawo asalin maganar mu kafin zan zo kan wannan.
A wannan gaba ce da take da muhimmanci a karan
Kar ka manta, a tsarin tattaunawar mu tambaya uku zan ma, kai min ɗaya. Na ƙyale ka ne kana ta wannan magana, kana ta wannan magana, saboda in karrama ka a matsayin bako da ka zo. Amma ba haka tsarin ladabin tattaunawa yake ba.
Karama kalla.
Da kamata yi ma da ka zo, kafin mu fara tattaunawa nan sai mun rubuta zami kaza, zami kaza, dan mu rinka dawa. Dan in wannan tsarin muka ɗauka, shekara zami ba mu gama ba.
Karama kalla.
Yanzu nan makarantar nan za ta rikice da karatu, yara ne suke shigowa. Idan suka fara karatu, kila ko wannan maganar da muke ba za mu ji juna ba. Mu dawo kan ka'idan mu.
Inda
Zan maka tambaya uku, ba dole sai na samu amsa ba. In ban samu ba, sai mu tsallake, sai mu koma ta gaba.
Yanzu ni wayannan tambayoyin da nema ba wadda
Rubuta ka aje, baka rubuta ka aje, zan zo kansu.
A'a, me zan rubuta a karan ai
Abin din dan in kana gudun kar ka manta.
Ai yadda na kawo tsaya, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa a karama
In kana gudun kar ka manta, rubuta. Malam, kar ka shiga, ƙyale shi, ƙyale shi. Ka fahimce ni?